Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aminu Suraju kamar yadda kuka sani. Ga wanda bai sai da CPEN nashi ba, to wannan bidiyo zai nuna ma yadda za ka sai da CPEN naka a cikin Bitmart Exchange kenan. Ga waɗanda suka kai CPEN nasu a Trust Wallet da MetaMask, suna son dole sai sun samu gas fee ɗin da za su sa domin su samu damar turo shi. To bayan sun tura shi a cikin Bitmart Exchange, za mu shiga Bitmart Exchange. Wannan ita ce Bitmart Exchange. Idan baka da ita, kana buƙatar ka ɗauko ta kai KYC saboda ka samu damar yin trading da ita. To za ka shiga Play Store, sai ka rubuta Bitmart kamar yadda kuka ga ta haka. Yawwa, to yanzu za mu je kai tsaye wajen yadda za mu sai da CPEN namu. Abu na farko, ana yin searching a nan gurin wajen neman shi. Kun gayyana, za ka iya searching ka neme shi. To amma ana samun matsala, wasu su sai da coins nasu a wannan a euro, wasu kuma su saida a USD. To mu mun yi son mu saida a USDT ba euro ba, kan mu samu matsala. Kai tsaye ga inda aka rubuta asset nan gurin, za mu taɓa asset. Bayan mun taɓa asset, to daga sama akwai inda aka ce spot kamar yadda kuke gani. Spot nan gurin shine hanya mafi sauƙi, za ka taɓa spot. Bayan ka taɓa spot, ga CPEN naka nan da aka riga aka yi ma depositing. Bayan ka taɓa, ga inda aka ce trade nan gurin, CPEN/USD. Dole sai ka ga CPEN/USD a nan gurin misali, kun gani? Kada ka taɓa CPEN slash euro, sai dai USD, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, zai baka fuska kamar haka. To mu abin da muke buƙata, ok, wannan BTC slash wannan ne, ba shi muke nema ba. Bara mu koma baya. Yawwa, za mu je trade kamar haka. Bari mu dawo baya. Bari mu bi ta searching ɗin tunda za mu gane shi. Ga nan mun shiga CPEN namu, sai mu taɓa inda aka rubuta sell kamar yadda kuke gani, tunda saidawa za mu yi. To idan za ka iya saidawa a limit, za ka iya saidawa a market. Shi market, idan ka saida a market, farashin da yake a kasuwa kai tsaye zai saidu. Kun ga farashin shi yana 0.007 ne. Kun gani kamar yadda kuke gani. To yanzu abin da za mu yi shine za mu taɓa misali, bari in ƙara muku bayani. Idan duka za ka saida, za ka jawo wannan percentage ɗin ya zama 100%. Idan kuma akwai wani adadi da kake son saidawa, za ka iya rubuta adadin a nan gurin. Idan ka ga ina da guda 50, to ina son in saida guda 53 garin, sai in ce ina son saida guda 50. Kun ga iya abin da zan samu. Sai na mai da shi ina son in saida 53 kamar yadda kuke gani. Kun ga abin da zan samu a nan. Nan gurin kun ga abin da zan samu nan. Idan kuma duka zan saida, zan jawo wannan percentage ɗin ya dawo nan gurin kamar yadda kuke gani. Idan kuma yawan shi ban san yawan shi ba, iya na dala kaza nake so, ina buƙatar dala kaza kawai nake buƙata, to zan gurin nan sai in rubuta iya dala kaza nake so. Wannan kenan. To yanzu za mu taɓa inda aka rubuta sell kamar yadda kuke gani. Sorry, price ɗin bai hita ba. Idan ka yi yaƙi saiduwa, sai ka je ka saida shi a market. Kun gani kamar yadda kuke gani, sai ka saida shi a market. Kun gani, total must be, suka ce must be greater than 5 USDT. Kun ga yanzu ba za su ba ni damar saida shi ba saboda bai da yawa. Dole sai ya kai adadi wanda ya kai darajar dala 5 a wannan kenan a market. Kun gani, a'a, limit ɗin sai ya kai darajar dala 5. To kun gano ko darajar dala 1 bai kai ba. To idan naka ya kai darajar dala 5, da ka taɓa sell ka riga ka saida shi. Sai ka dawo asset, ka tura ma wanda za ka tura mawa ya baka kuɗinka. Ga inda aka ce withdraw, duk na yi bidiyo akan yanda ake withdraw. To za ka zo nan gurin ka taɓa withdraw, sai ka tura mai ya turo ma abin da zai turo ma, ka tura mai, tunda Bitmart ina tunanin ba ta yin P2P trading a Nigeria. Amma Za ka iya tura ma wani, shi kuma sai ya turo ma kuɗinka. Wannan kenan. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.